Yanzu haka rahotanni sun tabbatar da sakin mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga hannun 'yan garkuwa da mutane, ma'ana dai 'yan bindiga. Da safiyar wannan rana ta Laraba, wato 17 ga watan 7 na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigar da suka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara sun sake ta kamar yadda idon ku yake gani, bayan shafe kusan akalla kusan wata guda a hannunsu. Inda ta shafe akalla makonni daidai har sama da mako 3 tun bayan sace ta da suka yi a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Inda daga bisani suka kira waya tare da neman naira biliyan 1, wato miliyan 1000, wanda kuma daga bisani suka rage suka mai da shi naira miliyan 900. Sai dai zuwa yanzu, kamar yadda idon ku yake gane muku, tuni ta shaƙi iskar 'yanci har ma ta koma ga iyalanta. Kamar yadda hotunan mawaƙin suka fita tare da mahaifiyar tasa kamar yadda idon ku yake gane muku. Sai dai babu rahoton cewar ko an biya waɗancan kuɗaɗe da suka nema ko kuma ba biya ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.